Rabbil alamin. ‘Yan uwa malamanmu da sauran ‘yan uwana ɗalibai, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masha Allah, wannan ya nuna taron na ‘yan uwa ne ɗaliban ilimi, domin isnadin komai yana farawa ne daga abin da yake asalinsa. Addinin Musulunci addini ne wanda aka kira shi addinul fitra, wato fitratallahi allati fatara an-nasa 'alaiha la tabdila li khalqillah zalika ad-dinul Qayyim walakin aksara an-nasi la ya'lamun. Daga sallama ta ya nuna cewa lallai ɗalibai ana kan wato manhajin da yake mai kyau, domin ita kanta sallama amsa ta Allah subhanahu wataala da umarninsa ne. Wa iza huyitum bi tahiyyatin fahayyu bi ahsani minha aw rudduha inna Allaha kana ala kulli shay'in hasiba. Hadisi yana faɗa mana assalam ismun min asma'illahi tabaraka wa ta'ala wada'ahu Allahu fil ardi fa afshuhu bainakum fa inna ar-rajula al-muslima idza marra biqaumin fa sallama alaihim fasallu alaihi kana lahu alaihim fadlud darajat bi tazkirihi iyyahum as-salam fa in lam yaruddu alaihi radda alaihi min huwa khairun minhum wa atyab. Wani hadisin yana faɗa man ba da bil kalami qabla salami wala mujibu aw man ba da bil salami qabla al kalam fa huwa awla billahi wa rasuli. To alhamdulillah, maudu'in ya ake neman aure a musulunci da ya bukukuwa ya kamata su kasance a musulunci. Na so wannan maudu'in ɗan uwana ne zai tattauna shi, shine Saidi Ahmad Tayyib, domin sani na da shi a cikin himmar abubuwa irin wannan da sawa idanu kwalli wajen faɗar duk abin da a zahiri ake ganin mai nauyi ne, zai iya gabatar da shi da manyan baki, babu abin da ya dame shi. To kuma Allah ya nufa yana Masar, ya je ƙaro karatu can Egypt, amma na so shi ne zai tattauna wannan manzuri. To amma insha Allah rabbi, ko da ban jumlace gaba ɗaya adadin da aka ce an bani ba, to za mu tattauna gwargwado in ya so insha Allah rabbi malami na gaba ko malamai na gaba sai su ɗora a inda muka tsaya. To, farko shi neman aure Alƙur'ani shi ne shugaban komai. To sai mu kalli ya ya ajiye yadda ake neman aure a musulunci. Sannan su kansu bukukuwa ya ya kamata su zama tsarin gudanar da su. To abu na farko za mu kalli ƙissar Annabi Musa da ƙissar 'ya'yan Annabi Shu'aib, Allah ya ƙara musu yarda, inda Alƙur'ani ya faɗa wa lamma tawajjaha tilqa'a Madyana qala asa rabbi an yahdiyani sawa'a as-sabil walamma warada ma'a Madyana wajada alayhi ummatan minan nas yasqun wa wajada min dunihim imra'atayn tasudan qala ma khatbukuma qalata la nasqi hatta yusdira ar-ri'a wa abuna shaykhun kabir. فسقى لهما ثم تولى إلى الظل فقال رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. فجاءته إحداهما تمشي على استحياء قالت إن أبي يدعوك ليجزيك أجر ما سقيت لنا. ولما جاءه وقص عليه القصص قال لا تخف نجوت من القوم الظالمين. Muhimmi a cikin wannan tsarin da nake so mu kalla shi ne, na farko shi kan shi namiji ya ya kamata ya kasance kafin zuwa wajen wacce ya kamata ya aura ɗin. Duka wannan aya sun ba mu sifa da natija ta yadda mutanen kirki suke. Kaga na farko, su kansu 'yan matan guda biyu, a lokacin da suka je wajen shayar da dabbobinsu, muhimmin darasin da nake so ku kalla shi ne, me ya faru a lokacin da suka je? Kaga ai ba suna zuwa suka dinga musahama, suna gogayya maza da mata wajen ƙoƙarin shayar da dabbobinsu ba. A'a, da suka je suka tarar da maza, sai suka matsa gefe. Wannan ya nuna su masu kunya ne, ba za su je su yi gogayya maza da mata ba. Sai suka matsa gefe har Allah ya kawo annabin Allah Musa alaihi salam. Ya ce, a koya kowa yana ƙoƙarin shayar da dabbobinsa, ko kuma kun matsa gefe ba ku zo don shayar da dabbobinku ba? Sai suka ce, a'a, ai ba za mu shayar da dabbobinmu ba har sai waɗannan mazajen sun gama, sannan mu kuma mu zo mu shayar da namu dabbobin. Kaga ya nuna cewa suna da kamun kai, ba za su je su yi gogayya maza da mata ba. Wannan natijar sai ta sa rijiyar da aka ce sai adadi sun haɗu don buɗe a murfinta, shi kaɗai sai je ya ɗaga ya buɗe, ya ɗebo ya shayar musu dabbobinsu. To muhimmi a nan shi ne, daga cikin tambayar da ya musu ce, a'a, ko ba ku da ‘ya'ya maza ne a gidanku wanda za su zo su shayar, ko kuma mahaifinku ya zo ya shayar da dabbobin da kanshi? Sai suka ce, a'a, wa abuna shekun khabir. Kaga wannan wata natija ta ƙara fitowa. Hakan ya nuna su masu tausayi ne, masu jin ƙai ne, wato mahaifinsu ya manyanta, ba zai iya zuwa ya shayar da dabbobin ba, saboda haka su suka zo da kansu su shayar da dabbobin. Kaga ya ƙara natija ta ƙara fitowa cewa lallai waɗannan wato manyan bayan Allah ne, wanda yake ruwaitar irin issoshi na abubuwan da suke faruwa na natija. Sai ce, budurwa ma kowace tana da kunya. Ya ce, to ma hiya banatul anbiya. Ya ce, to yaya kuma 'ya'yan annabawa? In dai kowace budurwa za ta zama sifarta jin kunya yana cikin sifarta, to yaya kuma 'ya'yan annabawa su kuma sai yaya? Ai su dama a nan ne ma ya kamata a ga nihaya ko ƙurewa na jin kunya da ganin girma. Akwai darussa masu yawa a cikin wannan aya, wanda duk yadda mutum ya kamata ya kasance da kuma irin natijar da ya kamata ya fahimta game da mace, wannan ayar ko wannan ayoyin sun tattara gaba ɗaya. Bayan ya gama shayar musu da dabbobinsu, sai ta je ta kiyaye ce, mahaifinsu sai ce, ya na ga har kun dawo? Suka ce, wallahi ba ma da kanmu muka yi wannan aikin ba, mun je muka samu wani bawan Allah mutumin kirki da kanshi ya shayar mana da dabbobinmu. Mahaifinsu ya san me ya faru, amma ya ce musu, shi ko wannan wani mutumi ne? To ɗaya daga cikinsu, ashe a wannan natijar tasa, ita kuma ta kamu da son shi. Sai ta ce, wallahi wani mutumin kirki ne, bawan Allah da ya gama ma gefe ya koma gefen wata bishiya kawai ya zauna ya shiru. Sai ta ƙara da cewa, ai da za ka ɗauke shi ba ya zo ya dinga shayar da dabbobin. Shi kuma mahaifin ya fahimta. Ta yaba masa da natijar shayar da dabbobinsu, sannan kuma ta buƙaci mahaifinsu da zai kirawo shi ba domin ya zama mai shayar musu da dabbobinsu. Sai ce, a to, ta fahimta, je a kirawo min shi. Da ta zo ta same shi, ta gaishe shi, ta ce, mahaifinmu ne yake kiranka domin ya yi maka sakayya da alkhairin da kai mana. To shi kuma karimi baya waiwaye, sai ga a'a, wanda ya abinsa don Allah kuma a ce za a biya sa, wani irin magana ne wannan?
Sai ya ji abin ya masa biyu. Sai ce to mu je, inda manya ne suke kira. Da suka tafi sai ya zama tana gaba tunda ita ce ta san hanya. To iska idan ta kaɗa sai ta ɗaga tufafinta, sai ce a'a, dawo baya, idan an zo inda hanya ta rabu ki ɗau tsakuwa ki jefa min ki ce in koma nan. In an zo inda hanya ta yi nan ki ɗauki tsakuwa ki jefa min ki ce ki dawo in yi nan. Wannan ya nuna mutumin kirki. Domin inda wani ne wanda bai da amana, ko a gidan ta tsaya a baya ma zai ce na gaba, amma ta yi gaban sai ya ce a'a, iska tana kaɗawa tana ɗaga tufafinki, ƙila ƙafarki ko wani sura na jikinki yana bayyana. Sai ya ce a'a, sai ya ce dawo baya, in an zo inda hanya ta ragu jefa mun tsakuwa, ce dawo in gina. Wannan ya nuna duniyar kirki ce, ta haɗu kuma da manya. To ala hayyi halin wannan shine babban abin da ya kamata mu kalla. Na farko, mace Allah subhanahu wata'ala ya ba ta gata fiye da wanda take tunani. Sai dai idan ta wulaƙanta kanta kuma to abin ba daɗi. Amma mace addinin musulunci ‘yar gata ce, kusan ka iya cewa in ana ƙure gata to addinin musulunci shi ne ya ba wa mace gatan da ba ta yi tsammanin ma za ta iya samun shi ba. Idan aka koma aka karanta abubuwan da suka faru a farkon tarihi a jahiliya, za a ga abubuwa ne masu muni marasa daɗin ji ma, wanda ba buƙatar ma bita wajen kawo su da irin abubuwan da suka faru saboda rashin daɗin su. Amma addinin musulunci ya ce ba haka za a yi ba. Su ‘yan gata ne, ga yadda ya kamata in an aure su ma to su zauna a gidajensu, duk abin da suke buƙata a yi musu. Wani gata ne kawai. Wannan ya sa kishiyoyin addinin musulunci ko maƙiyan addinin musulunci sai suka ga wace hanya za su yi amfani da ita mafi sauƙi wajen kassara rayuwar ‘ya mace. Sai suka ce ita ma ta yi ‘yanci, ta yi irin rayuwar da maza suke yi. Duk abin da namiji zai yi ko na ƙarfi ko na wahala, ita ma ta fito ta yi wannan. Shi kuma Allah subhanahu wa ta'ala alhakimu ne, shi gwanin hikima ne, ya fi mu son kanmu akan kanmu, kuma ya fi mu sanin dalilin da ya sa ya ajiye kowane abu, ya masa tawazu, ya ba shi balance, perfect balance, ya buɗe kowanne ya ajiye shi a wannan ɗinsa, saboda ya san raunin da Allah ya sa musu a cikin zukatansu. Amma da aka zo aka dinga gayyato ƙananan matsaloli ana rainansu, ana shigar da su a zukatan wanda suka samu zamewar ƙafa, don har yanzu muradinsu bai cika akan inda suka so su ajiye mata wajen ƙasar rayuwarsu ba. Wannan ya sa aka zo kullum gashi nan samar da tashoshi ake da santoci wajen ya za a yi a shigar da wahami a cikin tunanin 'ya'ya mata, a lalata rayuwarsu, a sa musu wato abubuwa dai ga su nan marasa daɗi, har a ce in aka yi wa yarinya aure ƙasa da shekara 17 ko 15 ne ko 16, ba a kyauta ba kaza, irin wannan dai. Duk wannan wallahi tallahi zagon ƙasa. Addinin musulunci shine addinin da ya ba mace ‘yancin yadda za ta rayu a matsayinta na ‘yar gata. Yadda ya kamata namiji shi a karan kanshi ya kasance wajen neman auren, shiga kan maudu'i kai tsaye. Na farko, Allah subhanahu wa ta'ala ya yi alƙawarin ahadu sharikai ma lam yakun ahaduhuma. Duk inda mutane biyu suka haɗu akan wata yarjejeniya, to shi ne zai zama na ukunsu, amma Bisa sharaɗin in ɗaya bai zalunci ɗaya ba. Shi yasa ko a zamantakewar aure, duk inda ka ga zama ana yin sa wani iri, ƙananun buƙatu suna shan kai, ana rasa yadda za a yi, to wallahi a tsaya a bitan kai, a fidda son zuciya, a kalli ƙasadi, a kalli maksudi, za a fahimci inda matsalar take. Domin a sunnar Allah subhanahu wa ta'ala, shi aure lamuncewarsa ce da fuwacewarsa take riƙe da shi, ba ƙarfin jari ba. Idan ka ce ƙarfin jari ne, to sai a nuna ma wanda in ana ƙure mallakar abin duniya sai a ce wannan ya ƙure mallakar abin duniya, amma sai ka ga 'ya'yan cikinsa ƙananun buƙatu suna wahalar da su. Ashe ba yawan abin ba ne. Wasu kuma sai ka ga ana rayuwar ƙut yaumi, wato gwargwadon abin da za a yi buƙata da shi na ranar shi ake samuwa. Amma idan suka fi wayancan nutsuwar zuciya da samun tarbiyya ingantacciya, sai su fi su kyan gani a ido ma. Su wayancan da a zahiri ake ganin 'yan gata ne ba su samu wannan natijar da saboda rashin nutsuwar zuciya da gina abin akan asali. Sannan shi kanshi namijin, a lokacin da ka ce za ka nemi auren mace, ba yadda muka mai da abin a al'adance ba ne, wato son zuciya ne yake shiga. Matakin farko, don ka ga yarinya kana so, ba sharaɗi ba ne na kai tsaye ka je ka tunkare ta, ka riƙe ta da soyayya tsawon watanni ko ma shekaru, iyayenta ba su sani. Abu na farko, babu laifi ka yi wa yarinya ishara da kana son ta. Su mata Allah ya musu baiwar saurin gane ishara. Da ka yi ishara da wani abu, ba akwai buƙatar sai ka buɗe baki ka yi magana, amma da ishara masu za su fahimci me mutum yake nufi. Allah ya musu wannan baiwa. Idan kai mata ishara a matsayin ka na mai hankali, balarabe yana sha Allah ya takfihi ishara, ko shi mutum mai cikakken hankali ishara ma ta isa masa, ba sai an tsaya ana ta magana mai yawa. Idan kai mata ishara ta hanyoyi mabambanta, shi yasa nace na so sai da Ahmad Tayyib ne da sai ya ba ku misali ina cikin carbi. To amma abin da zan iya kwatantawa a taƙaice, misali, ta fito ta gaishe ka, lafiya lau, wannan kwalliya ina za a je haka? Ai za mu je waje kaza. To ya kamata wannan kwalliyar in biya kuɗin kwalliyar ga 2,000 ko 3,000 ko 2,000, gwargwadon dai abin da Allah ya ba mutum. Wannan a hau mota ko a hau mashin a je. Kaga ishara ce. Daga wannan na ai ishara ne, ai ba sai ka fito kai tsaye abin nufi, saboda abin da yake faruwa ne, matsalar da take faruwa bayan hakan ne ita ce abin kallo. Na farko, in kai mata wannan ishara za ta fahimci wani abu. Idan tana da ɗabi'a ta karamci, a wannan ɗan abin da ka bata ta hau mota, inda sai ta duba me kake amfani da shi, yadda ta san kai mutum ne mai son dabino, to in 5,000 ne sai ta ce ko na 500 ko na 300, sai ta siyo ma. In ta dawo sai ta ce to ga tsaraba. Kaga ishara ta nuna ka samu makani a zuciyarta, ka kai gaba. Sai mutum ya tsaya iya nan. Inda kalma ta biyu ya fi dacewa ka faɗa mata shine, to wance, gaskiya wance ina son ki, amma kin amince in tura a yi magana da iyayenki? Kalma biyu ce, ba ta uku. Idan ta ce gaskiya karatu zai, to ba ta son ka. A ba ta son ka. A inda ka ji mace ta ce kana son ta ce gaskiya karatu zai yi, wallahi ba ta son ka. Za ka sha wahala ne kawai ka wallahi. Amma idan ta yi haka, sai ta jawo hijab ko ta jawo gele, sai ta ce to zan yi shawara. Ta ce Zan yi shawara. To shi ke kawai ka musu. Ko? Ah, to ta ce karatu zai waye sauran da za a ƙara karatu, ana gama karatu ne ba ta son ka kawai. Ta ce ba ta son ka ne kawai, ba za ta faɗa ba. Amma ba ta son ka. Amma daga lokacin da ta jawo hijabi ko ta jawo gele, ta ce to zan yi shawara. A shi kenan. In ginin ka yayi ƙasa, ka je ka ci gaba da aiki ka dage. Eh, lamari tafiya haka. To kuma ƙarƙashin nan, duk inda yarinya ta kai da son ka, idan aka samu matsala a wajen mahaifiyarta, to kuma sai da Allah ya ƙwace ka. Ka fahimta? So da yawa mun samu matsaloli da yawa, ko cikin kotuna ka shiga namu na addinin musulunci, za ka ga matsalolin da suke faruwa, sai ka ga yarinya sun rayu da namiji cikin ƙauna da soyayya, amma daga baya an zo maganar aure, mahaifiyar ta nuna ba haka ba. Galibi za ka samu matsala sai a ce ai mahaifiyar ce, ai ba ta son shi. Ita kuma sai ta dinga ajiye mata kalmomi ɗaya biyu na ya za ta yi ta aibanta ka, ka barranta da ta daina son ka, ta dinga ko har me yake siyarwa da za ki tsaya kina ɓata lokaci ne. Shi kuma sunnar Allah, wa kam zi izzatin zan, nawa ne daga cikin maɗaukakan suka dawo abin tausayi? Nawa ne daga cikin abin tausayi suka dawo maɗaukaka? Ko a jiya karatun da muka yi na can masallaci da ake gabatar, mun karanta hadisin, wannan mashhurin hadisin nan wanda yake magana akan ƙarshen duniya in ya zo ga sifofinta. Aka zo a birni Addis Ababa, aka zo an talidal ammata rabbataha, an tara rufata al-qurata al-alata a ashari yake ba da fi duniya. Na yi wannan magana. Na ce yanzu da yawa wata sunna ta Allah, galibi in ka shiga cikin manya-manyan unguwanni, in dai mutum ba a siyasa ba, in ka ga wani harshaƙin mai kuɗi, ƙila in aka baka labarin mahaifinsa sai kai masa hawaye. Ba shi da komai. Shi ma kuma ƙila da zai faɗa ma ta inda ya keto kafin Allah ya wanzar masa da wannan alkhairin, sai ka zuba masa da hawaye. Ashe ba yau ba, wanda galibi mutane kuma ido ɗaya ne da su. Yau kawai muke kallo, ba mu da lissafin me gobe kan iya waya. A satin nan wani ɗan uwa ya zo ya ɗauke ni, na je na masa murna a gidan da ya gina. In ka ga gidan, in za ka kalli saman gidan, ka rufe hularka. Ya yi gini yadda ka san za a bar duniya, ya narka manya-manyan kuɗaɗe wajen gini. Ya masa Allah sanya alheri, ya ce kai. Ya ce wannan mata nawa za a zuba a nan, ai kaga lafiya. Sai ya ce wallahi, wallahi wallahi wannan gidan na wancan ita kaɗai. Matarsa kenan. Ya ce ita kaɗai za ta zauna ce duk girmansa. Sai ce bari dai in yi shiru. Kar muna cikin magana wata ƙawarta ta zo ta ce ai na ga wani ya je na je na ba shi shawarar da za a ce bari ya shi, amma duk girman gidana. Kalmar da ya fara faɗa, shi yana hawaye, ni ina hawaye. Ya ce wani abu da yake masa yawo a zuciya. Ya ce lokacin da ya je neman auren wancan matakin farko, ya ce ban da natijar mahaifinta, ya ce wallahi ba za a ba shi wata matsayin mata ba. Saboda na farko ya gama gwagwarmayar sa ne ta karatu, an dawo ba kuɗi ne da shi a hannu ba. Ita kuma yarinya suna ganin yarsu ta kai ta kawo, a ce wanda ba mai kuɗi ne zai aure ba. Ya ce haka mahaifiyar, saboda a yi haƙuri, iyaye mata ɗabi'ansu ne a haka. Har kullum duk natijarka, wallahi wanda yake ciko leda da cakulet da alawoyi gaskiya fi ka. Ko da ba a bayyana ba, za dai a ce eh wani mutumin kirki ne, amma wallahi da ita da ƙannenta, ita mahaifiyar kenan, da ita da ƙannenta wallahi hankalin su yana kan wancan. Ita kuma ɗabi'ar mace, babban dalilin da yake ƙara sa jin tausayin ya mace wallahi. Shi mace fa Son ba ruwan idan ba ta son ka, in kai ne ɗan sarkin garin nan ba ta su a haka Allah ya zuba rayuwarsu. Wannan abin tausayi ko? Saboda haka idan mutum ya je ya yi mata wannan isharar da abin da za ta fahimci cewa wane yana so na, to matakin farko ya samu mahaifinta. Ya ga wance ƙila ma sun ɗan yi kalma biyu, abin da mahaifin zai faɗa in har ya yarda da natijarka, abin da zai ce ka je ka same ta daidai ko ma iya cewa. Ce to ka je ka same ta. Eh? Ci gaba da karatu. Daidai. Idan ka je dama uku ɗaya kalma ɗaya biyu kai da ita, sai ku wacce an yi izinin mahaifinki ya ce na iya zuwa na same ki, kin ƙara amincewa? Na amince, za ta ce ta amince. Kiran sai a tsaye da magana. Amma ka je ka riƙe yarinya da soyayya tsawon lokaci, a fito a ce ka zo a yi maganar aure, ko ka ce kai karatu kake, ko ka ce kai yanzu harkokinka abubuwa sai a hankali, ko ka za ka yi ta tawili bayan ka gama ɓata mata lokaci. Wannan zalunci. Kai namijin kenan, wannan zalunci. Sannan ita macen ya ya kamata ta kasance? Ya kamata mace ta zama tana cikin hayyacinta ne a duk lokacin da wani zai zo ya ce yana son ta. Domin a duk lokacin da aka haifi ‘ya mace, wannan masu zuwa barka fa, Allah ya sanya alkhairi, Allah ya ba da, Allah ya sanya alkhairi, Allah ya mata albarka ko Allah ya bata miji nagari. Ai ana wannan addu'a ko? To wannan addu'ar ittifaqan ya tabbata Allah yana karɓar wannan addu'ar, kuma Allah subhanahu wata'ala yana kawo mata miji nagarin. Inda matsalar take, in Allah ya kawo nagarin aka tafi wancan dogon hangen, ko sheɗan ya tasirantu a zuciya, ba a cika wancan umarnin na Allah subhanahu wata'ala ba. Duk wanda ya zo neman aure wajen ku, shari'a ta ce hulqahu wa dinahu. Iza ja'akum man tardawnahu ko hulqahu wa dinahu. Duk wanda ya zo neman aure wajen ku, abin da za ku kalla shine ɗabi'arsa da kuma addininsa, wato mu'amalarsa. Domin da anna dina al mu'amalat, addin al khuluq, faman zada alayka fil khuluq zada alayka fid din. Hali mai kyau, kyakkyawar mu'amala da bayin Allah, wannan ita ce mafi girman addini. Mutum ya zama mai mu'amala, sannan ya zama mai kiyaye ibadunsa. Sannan ita macen ta zama, ai mun ji wancan kisar da muka karanta, da ta taho tamshi alas ta hiyaye, ta taho tana cikin kunya, wato natijar ake so a tabbata, saboda kunya ɗabi'a ce mai girman gaske, natija ce mai girman gaske ga ‘ya mace. Galiban idan ka ga mace tana da rauni cikin jin kunya, to gaskiya ta samu naƙasu mai girma a cikin al'amuranta. Kunya ɗabi'a ce mai kyau. Wannan kenan a matakin farko na abin da ya shafi a macen da ya ake neman aure ɗin kanshi. To idan aka duba wannan natija, aka gina auren akan wannan, to Allah subhanahu wa ta'ala Zai sanya Allah subhanahu wata'ala zai sanya albarka a cikin lamarin, kuma Allah subhanahu wata'ala zai samar da duk abin da ake buƙata na abin da ya shafi auren. Domin abin da ya tabbata a Allah subhanahu wata'ala mun faɗi cewa duk abin da aka yi haƙuri wajen tabbatar da shi, to Allah subhanahu wata'ala zai shiga cikin wannan abin kuma ya yi fiye da zato. Kuma bayarwar Allah subhanahu wata'ala mun san yadda take, wasi'un alimun ce. Ƙofar Allah subhanahu wata'ala aka ce ta bi ta cali, to haka abin yake. Saboda haka idan aka gina abin akan haƙuri, shine sinadarin riskar kowace irin nasara. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ko a filin alƙiyama wanda suke masu haƙuri za a gansu ‘yan kaɗan ne, ba su da yawa, fuskarsu tana ƙyalli, tana walwali. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah zai musu wani tagomashi mai girma. Shine a ƙa'ida duk irin aikin da mutum ya yi, to Allah subhanahu wata'ala zai ambace shi ne da ahalin wannan aikin. Wa fi kulli shartin jaza'u, ko aljaza'u min jinsil amal. To amma su wanda suke ma'abota haƙuri, sai Allah subhanahu wata'ala ya ce aina ahlul fadli, wanda a ƙa'ida sunansu Ahlus sabri saboda haƙuri da suka yi. Amma sai Allah subhanahu wata'ala ya ce aina ahlul fadli, ina kuke ma'abota falala. Mala'iku da kansu za su tambaye su, ko me kuka yi wa Allah subhanahu wata'ala ya ambace ku da wannan mafi girman sifa, ma'abota falala? Falala fa wacce mun ji abin da Allah subhanahu wata'ala ya faɗa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ƙurewa kenan a dukkan daraja. Sai Allah subhanahu wata'ala ya ce qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi zalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. To yau kuma ga wasu bayan Allah an ambace su da ahlul fadli, sai su ce kunna qauman iza zulimna sabarna wa iza usiya alaina afauna. Mu mun kasance idan kunna qauman iza zulimna sabarna, idan aka zalunce mu sai mu yi haƙuri, wa iza usiya alaina afauna, kuma idan aka musguna mana, idan aka ƙuntata mana, sai mu yi wa bayi afuwa. Mala'iku sai su ce salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqbad dar. Sakamakon haƙurin kenan dama. To saboda haka duk mu'amalar da za a ƙulla ta tsakanin mutum biyu, kamar yadda muka faɗa ana hadun ahadu sharikai ne malam yakun ahaduhuma, duk inda mutane biyu suka haɗu akan wata yarjejeniya, to Allah subhanahu wataala zai zama shine na ukunsu. Wasu suna ganin wannan zamantakewa ce kawai tsakanin miji da mata, wasu suka ce a'a, duk inda mutane suka haɗu akan wata yarjejeniya, to Allah subhanahu wata'ala zai shiga ya zama yana cikin wannan abin. Dalilin da yasa aka ɗayanta zamiri kan biyu, saboda daga nan jumla take farawa. Ai ɗaya mufradi ne, ɗaya mufradi ne, daga biyu jumla take farawa. Sai a ce Allah subhanahu wata'ala yana cikin wannan abin, kuma duk abin da aka nema na alkhairi zai yi. Wanda a ƙa'ida inda asali muka koma wajen kallon ya magabatanmu suka kasance wajen gina aure, to da yawa daga cikin matsalolin da ake fuskanta da ba a same su ba. Domin yau an rayu gwargwadon natijar mutum a wajen neman aure gwargwadon abin da yake hannunsa. Duk inda mutum ya kai da natija da kasancewarsa mutumin kirki, in aka raina abin da yake hannunsa, wannan ba a bakin komai yake ba, Kowa yake ko ya yake kuwa. To wannan masomi ne na abin da yake haifar da fitintunu a cikin harkar auratayya. Su maza sun bazama tunaninsu sai wacce take da sura kaza, take da sifa kaza, take da sifa kaza. Su kuma mata sun sa tunaninsu sai wanda suka gani da abin duniya a hannunsa Maulana. Sai wanda suka gani da abin duniya a hannunsa, wannan ne yake mutum a wajensu. To irin wannan kuma matsalar da yake haifarwa shi duk wanda ba natijarsa aka kalla ba aka ba shi aure ba, wallahi tallahi ko an faɗa ko kan alkhairan da bayin Allah suka yi mana suna kallon shi kamar wani bashi ne da yake bin su. Saboda haka sai sun yi ada'in wannan wajibi. Wannan shine cikakken sifar ɗa na gari. Shi yasa a wajen neman auren iyaye wanda suke cikin hayyacinsu natijar ɗan da za su ba wa auren suke kallo, ba abin da yake hannunsa ba. Shi kuma arziki na Allah ne. Mahaifinmu yana faɗa mana ya ce shi duk wanda ma ya zo neman aure wajensa, ya ce ba zan tambaye shi me yake siyarwa ba. Yace to menene? Yace duk wanda ya iya riƙe kanshi, ya ce zai riƙe wani ma. Kaji wanda suka samu istiqama a cikin Allah subhanahu wataala. Yace duk wanda ya iya riƙe kanshi to zai riƙe wata ma. Kuma gashi na Allah subhanahu wataala yana taya musu fiye da zatansu. A yi auren a matakin farko ba yalwar abin hannun, wataran sai ka ga da su ake misali a harkar arziki. Saboda haka Allah subhanahu wataala yake lamarinsa. Shi babban abin da ake so ka yarda Allah shi ne zai ma. Wa man ya'tasim billahi yaslim min alwara yarji'u hayhata an yatanaddama. In har mutum ya yarda Allah subhanahu wataala shi ne zai masa, to ba zai iya masa cikin duk abin da ya sani da abin da ma bai sani. Kai tsaye za mu tsallaka duba da ɗan uwa Maulana Sheikh Umar ya iso, za mu tsallaka wajen to ya ya kamata tsarin bukukuwan namu su kasance kai tsaye. Shi ne wato son zuciya ne ake sawa a cikin abin. Gaskiya ce faɗarta yake da wahala, in an faɗa karɓa sai ya zama jidali. Amma ta ya za a ce kai da za ka gina yabanyar alkhairi ka samar da wasu, ka ce hanyar kuma da za ka bi wajen godewa Allah subhanahu wa ta'ala shi ne ka saɓa masa, kuma ka ce kana sa ran samun nagartattun ‘ya'ya a ƙarƙashin ginin wannan, wannan akwai yaudarar kai a ciki. Akwai yaudarar kai a ciki. Idan aka ce wannan ba a hana, shari'a ba ta hana a yi nishaɗi, a yi farin ciki a lokacin da ake bukukuwa ba, amma ba irin yadda muka mai da abubuwan a dinga ƙirƙiro wasu al'adun maƙiya addini ana shigo da su cikin addini da sunan hidimar biki ko murna ko wayewa. Wannan kuskure ne mai girman gaske. Akwai hanyoyi da in aka bi na shari'a, shi yasa Abu Muhammad ibn Abi Zaidin Al-Qayrawani, Allah ya ƙara masa yarda, a risala da ya zo yana magana akan sunna, da ya kawo babu mu'aqqadatu sunan, ya kawo nawafilus sunan, ya kawo raqaib, sai ya ce wa shay'in min al'adab, har a babin al'adu sai da ya kawo abubuwan da suke ga matsayinsu a babin al'ada. Saboda da yawa sai a ce ai mu al'adar mu ce kaza, saboda haka dole sai mun a'a, ba al'adar ku ba. Yana da asali a cikin addini. Asali ne, abin da ake nufi da asali ne a cikin addini. Shin in an yi hakan ba laifi ba ne? Ba zai zama cutarwa ga addinin musulunci ba. Idan ka ɗauki sifar wanda suke wajen musulunci suka yi wani abu, ka zo ka ce kai ma ka ɗauko wannan za ka yi a hidimar bikinka da sunan murna, A ɗebo dukiya a yi ta ɓarnarta da sunan murna, wannan kayi almubazzaranci, kuma Allah ba zai bar wannan ba sai Allah subhanahu wa ta'ala ya wani abu. Shi yasa da yawa wasu wannan ne matakin farko ma da yake zama dalilin karyewar arzikinsu. Wannan almubazzarancin da aka yi a wajen neman aure ko kuma hidimar bukukuwan auren. Dinga ɓarnatar da dukiya, a dinga abubuwa wanda suke marasa daɗi, to wannan suna zama dalili mai girma wajen kassara ƙashin bayan wanda ya aikata wannan a cikin harkar aurensa ko hidimar bukukuwansa. Sannan a zo a yi wata shiga bayan hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa mana a sinfani min ahlin nar ko lam arahuma ba'adu qaumun ma'ahum siyaqun ka asnabil baqri yadribuna an-nas, a wata riwaya yadribuna biha an-nas, wa nisa'un kasiyatun ariyatun ma'ilatun mumilatun ru'usuhunna ka asnimatil buqti al-ma'ila la yadkhulna al-jannata wa la yajidna rihaha wa inna rihaha, a wata riwaya wa inna rihul janna la yujadu, a wata riwaya la yashmu min masirati, a wata riwaya min masabati, a wata riwaya kaza wa kaza, a wata riwaya wa inna rihul janna la yashmu min masabati 500 am. Ai irin wannan shigar wacce take mara kyau, to duka wanda suka yi wannan ɗin ba su tubar wa Allah subhanahu wata'ala ba. Ga dai abin da hadisi ya faɗa a babin kaufi, a babin tsoratarwa, ga abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa. Allah ya kare. Gashi abin ya zama kamar ruwan dare. A so a yi wasu irin shiga, wata shigar wata ma sai ta baka tsoro, inda ka san canza launinta daga surarta ma ta jinsin mutane, da sunan an waye, da sunan za a burge. Wannan kuskure ne mai girman gaske da ake yi. Saboda haka yadda shari'a ta tsara shi ne, yanzu idan aka ce hidimar biki aka yi, to an haɗa zama irin wannan a zo a sharrafa zukata da abin da zai amfanar da juna, a ci abinci, a sha, a yi wa Allah godiya, kowa ya koma gidansa. Wannan ba a kira shi laifi ba. Amma a yi shiga wacce take bata dace da koyarwar musulunci ba, da shiga ta ɗan musulmi ba, a zo a yi ta kiɗe-kiɗe, wannan kuskure. Wannan kuskure ne mai girman gaske, kuma yana wahala kaga an samu muradi a cikin wannan zamantakewar auren 100%. Abinda nake nufi da muradi 100% shine natijar da Allah ya ta duk abin da aka gina shi akan abin yanda yake so aka yi, to zai yi sakamako da mafi alkhairin abin da aka yi. Wannan shine a taƙaice, ba zan tsawaita cikin wannan maƙala ba, duk da yau mun tashi gaba ɗaya mu abubuwan namu a cikin wasu uzurruka wasu mabambanta. Ni ban ma taɓa tsammanin Allah zai nufa ma mu kasance haka ba. To amma da cikin ikon Allah da himmar su Maulana Sheikh Umar, Allah subhanahu wataala ya nufa mun iso, kuma insha Allah rabbi sanda ake da lokaci isasshe, Allah ya yarda za mu yi tarayya da ku a zama na gaba in Allah ya so ya yarda. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولجميع المسلمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Malam Ubangiji.
Akwai wani tsari guda ɗaya mana, yadda na ga galiban ana wannan, tunda ba gidan rediyo ba ne. In gidan rediyo ne kawai telefon za a buɗe ko a cikinsu ku ware mace ɗaya ko biyu, tambayoyin kar su yawa, in sun rubuta kawai su bata. Wacce za ta rubuta ta saki hannu wajen rubutun yadda za a fahimta da kyau, sai a karanta a mata tambayarta. Wannan shine abin da ya kamata.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Akramakallah, dama wannan shine tsarin.
An ba su dama ne idan da wadda ta rubuta sai ta miko, idan kuma babu kawai sai a shiga maudu'i na gaba insha Allah.
Masha Allah. To inda mai tambaya sai ta dubo, idan kuma babu sai a wuce abu na gaba. Ko aka ce malam muna maka fatan alkhairi. Malam dan Allah a tunatar da 'yan uwa cewa ba lallai sai mai kuɗi ba ne zai riƙe ta ba, mai wadatar zuciya ma zai iya.
Sai wannan jawabin ya gabata tuni, domin mun faɗi cewa a sunna ta zamantakewar aure, a shi sunna ne a karan kanshi, amma abubuwan da suke cikinsa wajibai ne. Saboda haka abin da shari'a ta faɗa, annafqatu wal kiswatu was sukuna ala zawji, wato ciyarwa, tufatarwa, wajen zama akan miji yake. Idan aka ce wajen zama, ba yanda wasu suke fassarawa da wuri ba ne, a ce sai ya gina nashi. A'a, lamarin Allah bayan da baya iyawa. Wani Allah yana bashi arzikin a farko, a tsakiya a sha wahala. Wani Allah yana bashi arzikin a tsakiya, ƙarshe ta zo wani iri. Wani a ƙarshe ake bashi arzikin ya mutu a cikin arzikinsa. A bar wa ƙofar Allah subhanahu wata'ala a buɗe. Saboda haka wanda ya zo abin da shari'a ta faɗa kawai, iza ja'akum man tardawnahu khulquhu wa dinahu, a duba wannan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Karamakallahu, tambaya ta gaba take cewa malam wai meye ruwaya?
Wannan ai tana wajen maudu'in da muka tattauna. Da karatunmu ne na can masallaci da muke na hadisi, to sai in faɗa miki riwaya abin da ta ƙunsa, ko da abin da ya shafi isnad da sababan rijal na wanda suke ruwaito hadisi. Wannan magana ce mai faɗi, tana wajen maudu'in mu. Amma a takaicen aka ce riwaya shine abin da malamai suke kallo, ya ingancin wanda ya faɗi magana da kuma wanda ya laƙanta daga wajensa. Yanzu idan misali a wannan ɗan uwa almajirin Maulana Sheikh Umar, idan ya ce ai Sheikh Umar ya taɓa ce masa kaza, idan ni ko wani daga nan ya ce shi ma Sheikh Umar ya ce masa kaza, to abin da za a kalla shi ne alaƙar wane da wane, wa ya fi kusa da shi, bayan ya cika dukkan ma'aunai, sifa ta kawarimul muru'a, ta sifatul adala, ya kuɓuta daga baya ƙarya, baya wato ƙage, sannan bai shagala da barkwanci ba, wato gaskensa ta fi warginsa yawa, to sai a duba. Sannan kuma ya kusancinsa da shi. Idan ya zama na alaƙa ce mai ƙarfi, to duk da haka akwai sauran karatu, za kuma a kalli wasu abubuwa da masana suke kallo, sai a tabbatar da cewa eh, wannan riwaya ce daga wani, kafin ma a zo magana ta inganta ko bata inganta ba. Shi yasa duk hadisi ba abin wasa ba ne ba. Wannan a taƙaice kenan, dan dai kai in barki shiru ne kawai, amma wannan tana wajen muhadara da muka tattauna.
Alaikum salam. Malam, tambaya ta gaba take cewa malam wai meye laifin masu kwaikwayar fina-finai da kuma yin wasu abubuwa da ba su dace ba a cikin biki?
Shi duk abin da ba Allah subhanahu wata'ala ba ne ya tabbatar da shi, ko kuma a sunna ya zo manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, ko kuma an yi a gabansa bai hana ba, ko kuma in an yi wannan abun ba zai taɓa mutuntaka cikin addinin musulunci ba, shari'a ba ta yi wani abin iyaka ba. Abinda ba wanda zai ce yana jiran amsar wai fim tarbiyya suke koyarwa, ba wanda yake neman amsa cikin wannan. Duk mai hankali ya san duk abin da suke zuwa da shi abubuwa ne kawai na taɓarɓarewar tarbiyya. Wannan magana ce wacce ba ta da wani fa'ida.
To akramakallahu, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.
Sauran kuma tambayoyi da za a ji ba amsa ba kusan sun yi kama da juna, kuma malam ya riga ya yi bayani. Masha Allah. Insha Allah malam muna godiya, Allah Ubangiji ya saka da alkhairi, Allah ya kai malam gida lafiya. Sai kuma maudu'i na gaba. Sai kuma maudu'i na gaba tun daga malam ma yana nan kuma da ƙarancin yanayin lokaci. Masha Allah, karamar Allah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله واهب النعم عظيم العطايا من هدانا لدينه وأنقذنا بنبيه صلى الله عليه وسلم المبعوث رحمة للعالمين وآله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. Manyan shehunanmu da suke wannan guri da malamai da suke wannan guri da yan uwana almajirai da muka halarci wannan guri, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. To alhamdulillah mun haɗu a wannan guri domin tattauna wasu masail da suke da muhimmanci a gurinmu a wannan kuma addini namu, addinin musulunci. Na zo na tarar da sayyidi malaminmu yana bayani akan muhimmin al'amari, shine magana aure. Musamman a yanzu a wannan zamanin ana tagayirin abubuwa, ana inƙilabin abubuwan da aka san su na sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama, ana bid'antar da abubuwa da yawa, kuma dalilin wa'annan abubuwa suna jawo rashin albarka ga aure, wasu suna jawo mace-mace na aure. To na tarar da malam yana wannan bayani, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah kuma ya amfanar da mu da abin da muka ji na zamantakewa da kuma ya ma ake yin auren da na al'adu da muka caccanja muke yi. To alal haƙiƙa lokaci ya ƙure, kamar yadda muka zo a ƙurataccen lokaci. Don Allah da zan taƙaita, zan ɗauki aya ɗaya, in ɗauki hadisai guda biyu, sannan in yi kuma maganar wani babban malami a Shehul Gazzali. In Allah yadda a iyaka wannan zan tsaya, amma da na shiryo abubuwa masu yawa, uzurai ne suka tsare mu saboda yanayi da aka tashi. Wannan uzurin shi ya tare mu, don haka shi sa ba za mu tsawaita ba. To alhamdulillah an mun umarni in yi bayani akan giba. Ina ga wannan ne topic ɗin ko? Yawwa, akan giba, munafunci. Munafunci wasu suna ce mai munafurci, wasu suna ce mai yi da mutane. To duk wanda ka ɗauka haka ne, giba da Larabci kenan, munafurci Hausa, yi da mutane shi ma Hausa. Wannan ba komai ne yake jawo a yi giba ko kuma mutum ya munafurci da Hausa kenan, ba komai ne yake jawo ba illa mummunan zato ga mutane. Duk abin da ka gani sai kai masa mummunan zato, kuma da rashin kiyaye harshe. Wannan harshen Shine Annabi sallallahu alaihi wasallama yake ce mana umarni akan kiyaye shi, kiyaye harshenka. Har Annabi sallama yake cewa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Wanda ya kasance yayi imani da Allah da ranar lahira, Annabi ya ce faɗi alkhairi ko kuma ya shiru. To yau muka ɗauka za mu ga ‘yan uwa, manzan zami maganar muna aunawa, muna dubawa, ko kawai ɗibanta muke mitai. To yawan magana yana ja mutum ya afka cikin irin wannan yawan surutu, rashin kama harshe. Kuma wannan al'amarin fa ba wajen wasu ne mutane daban yake kansu, yana wajen kowa da kowa. Wannan maganar giba ɗin, maganar giban nan ta shiga cikin waɗanda suke ba sa zuwa makaranta da waɗanda suke zuwa makaranta, kai hadda malamai, hadda sarakai, kai wasu ma sun mayar da giba ta zama sana'a. Akwai wanda shi sana'arsa kenan, daga an gan shi ya zo da rahoto, shi kuma Alaji zai ta gyara zama, kai masha Allah, yana gyara zama, ya san me aka zo da shi, a ce balele me ka zo da shi. Gibar da mai tsada da mara tsada da kuma wacce take ta bonus promo, wa iyazu billahi, Allah ya kare. Ana ganin ka an ga munafiki, wannan kaya asara. Kai munafunci a baka kuɗi, ka je kuma ka ci da iyali, ko ka ringa murna ai kayi kuɗi da munafunci, kuɗin munafunci mafi yawa a yanzu ba ma tantance me ma munafuncin, me ba munafuncin ba. To da haka ɗan uwa, ba komai ne ke jawo mana yin munafuncin ba mummunan zato ga mutane. Mu ringa munana zato ga ƴan uwa. To da haka Allah maɗaukakin sarki ya saukar da aya guda akan sahabbansa, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yake cewa ya ayyuhal ladzina amanu tanibu kaseeran minaz zanni inna ba'da zanni ismu wala tajassasu wala yaktab ba'dukum ba'da ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma aki maitan fakaritumu. Allah madaukakin sarki yana cewa ya ku muminai, ku nisanci mafi yawan zato, mafi yawan zato ku nisance shi. Duk abin da yake zato ne mafi yawansa ku nisance shi. Amma akwai zato na alkhairi, a ringa zaton alkhairi ga mutane. Shi yasa sai ce inna ba'da zanni, cewa haƙiƙa shashin zato ismu wani kenan. Idan kai mummunan zato ga mutane akwai laifi babba. Me yake jawo mummunan zato? Daga mummunan zato sai ka fara kuma tajassusi. Sai ce to wala tajassasu, kar ku fara bincike. Kaga dan uwanka ya canja riga, kar ka fara bincike, kai wai wane yaya, ina ya samu wannan kuɗin? Yace to kakkai wannan shine tajassus. Ko kuma kin ga uwanki ta samu saurayi, kice zaki bincike a ina yake, wane ne, wane ne, da Allah haɗa mu da shi mu gaisa, domin ki bincike. Allah ya ce to wala tajassasu wala yaktab ba'dukum ba'da, kada kuma shashin ku ya ringa yi da shashi, yana gulma shashi. Musamman a gurabe da yawa zaka ga sun zama gurabe ne na yi da mutane, musamman gidan biki, gidan suna, har gidan mutuwa, duk sun zama gurabe ne maimakon alhinin mutuwa. Shi yasa aka ce ita jana'iza kafin a fita da gawa ne, ana fita daga gawa to gidan mutuwa ya zama gidan biki, za a fara rikicin dafa abinci. Amma gawa na zaune za a yi ta biya tabara ana kuka, amma daga an fita da gawa to ya zama gidan gulma, za a fara girke-girke da kuma yi da mutane, a nuna wannan, a nuna wannan, a nuna wannan. Da mu kanmu maza ɗin mu ma yana wajen an fito.
Waje wajen majalisa nan ma ita nuna wani, ana nuna ana yi da mutane. To har a masallaci shi ma haka ake yi. Malami a masallaci sai a kawo mai gulma a tsaye da karatu, ko akan mumbari ne a rarrabo a ce ai kaji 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 kaji, to haka ne, sai a kashe kyamara a isar da sako. Yau wannan musibar duk tana biye da mu. Wallahi yan uwa, idan ba mu gyara ba, shi ma fa Allah ba zai gyara ba. Inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah baya canjawa sai mun canja. Idan muka gyara sai Allah ya gyara. Shi yasa za ka muna ta addu'a, mu ce kaza, mu ce kaza, kullun shiru. Me isa addu'a take zama shiru kamar an shuka dusa? Saboda ba mu gyara kanmu ba. Idan muka gyara kanmu, irin wannan abubuwan da ake rainawa, sai kaga kuma ka samu ɗaukaka, ka samu abin da kake so. Allah ya ce to wattaqullaha inna Allaha tawwabur rahim. Ku ji tsoron Allah, Allah mai karɓar tuba ne kuma mai jin kai. Wannan Imamu Qurtubi a tafsirinsa ya ce wannan aya tana da masail guda 10. Ya ce na farko, mas'alar farko, ya ce abin da Allah ya mana umarni, ya mana umarni mu nisanci shi mafi yawan zato ɗin. Saboda ya ce ayat ta sauka ne akan wasu daga cikin sahabban annabi su biyu ta sauka a kansu. Ƙa'idar annabi sallallahu alaihi wasallama, idan zai yi tafiya sallallahu alaihi wasallam, to yana haɗa mawadata biyu da ma'ana talaka guda ɗaya, sai ya haɗa su, shi kuma nan talakan ya riga musu hidima, shi ma yana ɗan samun abin da zai ɗan samu na masarufi. To haka ya kasance annabi sallama sai ya haɗa Salmanu da su wa'innan mutane guda biyu. Har Salmanu dai yana tafa da su yana musu hidima, har wani yanayi kuma ya zamanto bacci ya rinjaye shi, bai musu hidima ba. To da bai musu wannan hidimar ba, Salmanu da suka tashi suka rasa abin da za su ci, babu abin da za su ci, suka ce Salmanu a nemo mana abin da za mu ci, ɗan roman da za mu ci. Ya zo gun annabi sallallahu alaihi wasallama, annabi ya ce to a tafi gun Usama. Aka zo gun Usama, Allah ya kare da gare shi, shine mai taska ta annabi sallallahu alaihi wasallama yake ajiye kaya na shugaba. Shi ma babu abin da za a bayar. Ya dawo ya ce ya Rasulullah, ai babu abin nan wajen Usama. To haka wa'annan mutane da suka ji babu dan abin da za su taba, to sai suka ringa yawo suna anya kuwa Usama ba boyewa ya hana mu ba, anya Usama ba hana mu ba. Suna ta yama ɗiɗi, anya ku ba akwai wani abu a wajen Usama ba, kawai hana mu rowa ce. To suna ta wannan taɗauri suna kewaya a tsakaninsu, sai magana ta dawo kunnen annabi. Annabi yana ganin sai ce me nake gani ne a bakunan ku? Ga jajjajen nama nan ina ganin a bakin ku. Su kuma yunwa masu ji ba su ci abinci ba, suka ce ya Rasulullah ba abin da muka ci, mu ba mu gama nama ba. Annabi ya ce kun ci naman Salmanu da Usama. Na gan ku kun ce kaza, kun ce kaza, kun ce kaza. Annabi yana kallon su sallallahu alaihi wasallam. To shine Allah madaukakin sarki ana wannan sai saukar da wannan aya akan mu'minai ta sauka. Ya ayyuhal ladina amanu ijtanibu kaseeran min az-zanni, ku nisanci mafi yawan zato, inna ba'da zanni ismu, shashin zato laifi ne, mu ringa yawan zato laifi ne, kuskure ne. Naka ɗan uwa, wannan shine madubin dubawa akan wannan aya. Naka sai hadisi na biyu shine kamar yadda na gaya muku ba daɗewa zan ba saboda yanayi na lokaci. Hadisi na biyu shine hadisin Abu Huraira, Allah ƙare da a gare shi. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa iyyakum waz-zanna fa inna zanna akzabal hadis Wala tajassasu wala tahassasu wala tanajashu wala tahasadu wala tabaghadu wala tadabaru wa kunu ibadallahi ikhwana. Imam Bukhari ya rawaito wannan hadisi. Annabi sallama yana cewa iyyakum, ka shaidunku, wazan, da yin zato. Fa inna zanna, cewa zato, akzabal hadis, shine mafi ƙaryar zance. Ka zo ka ci a ina zaton wancan fa ta yi saurayi, wannan munafunci zai daga an fara wannan ina zaton munafunci. Na ga wance ta fara haske, lafiya me ya faru? To munafunci zai a siffanta ta ma, ko ai wance ai ta cika takama, wannan duk munafunci. Wani hadisi da ya faru da na Aisha tana zaune da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ta ga wata mata ta zo, sai na Aisha take irin siffanta wannan mata, ce wannan mata akwai takama. Sai Annabi ya ce alfizi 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 lahama, tofar kin ci naman da tofar da naman da kika ci. Nana Aisha, kin ga dai ba munafunci ce da ita ba, a'a siffanta ta take ce, amma Annabi sallama ya kore wannan, ci tofar da abin da kika ci. To shine ita ma Nana Aisha in ta tashi tana huɗuba ko tana bayani akan giba, sai ta ba da labarin abin da ya faru da ita lokacin da ta siffanta wata mata, Annabi ya ce an yi da ita. To mafi yawa yanzu ba ma gane meye ma munafunci. Wani har rawar jiki yake in ya ji bakon abu, wata har rawar kafa take idan ta ji bakon abu, ta taka ta maza maza a je makota ko a je gidan su wance, wance kin san me ya faru? Ai kaza kaza kaza. Wannan duk takun da kike zunubi ake rubuta miki. Duk taku a ce burinka ka ji bakon abu ka je ka sanar, kuma sirrin wani ne Allah ya rufa masa asiri, kai kuma ka tona, wannan kuskure ne. Wannan shine abin da Annabi sallallahu alaihi yake cewa wala tajassasu, kar ku ringa bincike sai kun ji kwakwafi ko sai kun san bakon abu. Duk abin da bai bayyana a gare ka ba ka ƙyale shi. Wala tanajashu, kuma kar a ringa algush. Abin da ake cewa algush, a cuɗanya ƙarya da gaskiya. A cuɗanya ƙarya da gaskiya. Annabi sallama ya ce kar ku yi haka. Wala tahasadu, kar ku yi hasada. Can cuɗanya ƙarya da gaskiya, ka bayyana mutumin kirki, kullum kana biya hadisi, malami, amma kuma sai a same ka ka zama ko kin zama a ta'amuruna nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna alkitab afala ta'qilun. To kayi algush, algush ke yasa sai Allah ya ce afala ta'qilun. To shine algush. Hassada kuma, abinda ake cewa hassada, duk dai munafincin shi ke ja ai hassada. Saboda daga kin fara zato ko ka fara zato, ka isar da wani sako an isan maka, ai ga matsayin da wance take ciki ko ga matsayin da wane yake ciki, to sai ka fara hassada. Ita kuma hassada, Annabi sallama yana cewa tana cinye kyawawan ayyuka kamar yadda wuta take cinye kirare. Duk ibadarka in kana hassada za ta ruguje ne. Me yake jawo yin hasada? Bincike, bincike da munafunci shi ke ja ai hasada. Amma inda ka toshe kunnenka, ka kama harshenka, ba ruwanka da kowa, ka zauna lafiya. Duk abin da za a zo da shi ka toshe, ka riƙe harshenka. Shi yasa Annabi sallama in ya tashi, Annabi zai riƙe harshen sai ce kuffa alaika hara, ka riƙe wannan harshen naka. Yanzu duk rigingimu da suke ja ai da harshe ne. Sai ka ce sannan za a ce ka ce. Sai da na Abubakar, Allah ya ƙare da gare shi, an ce mafi yawan lokutansa dutse yake sa a bakin sa yi ni da shi. Duk wanda ya zo sai dai aka tambaye shi ya aka yi ya sai ji kake haka? Sai na Abubakar ya ce ma inna dumta ala sukuti marratin wa laqad nadumtu al kalami mirara. Yace duk sanda na yi shiru, duk sanda na yi shiru bana nadama, amma in na yi magana mafi yawa sai yanzu ina nadaman maganganun, me yasa ne ce kaza, me yasa ne ce kaza.
Da haka ƴan uwa, yau in dai manyan sahabban nan suna kiyaye harshen su, suna jin tsoro, wanda suka kuɓuta, wanda aka yi musu bishara da aljanna, suka samu kuma zamantakewa tsakaninsu da annabi, suka zauna suka rayu da annabi, suka taimaki manzon Allah, amma suna kiyaye harshen su, ya kuma mu da ba mu zauna da shi ba, harshen mu ya kai mu zuwa ga musiba. Allah kare mu. Ɗan uwa, wannan shine hadisin da nake ganin zan ƙara sashi, sai mu magana kuma malami ɗaya, shikenan kuma sai mu sallama. Wala tabaghadu, ya ce kuma kar ku yi kiyayya. Kiyayya, abin da ake cewa kiyayya, kar ki ringa kin ɗan uwanki, duk dai abin da yake jawo wancan munafunci shi ke ja a fara kiyayya. Kar a yi kiyayya. Wala tadabaru, sannan kar ku ringa ba da baya. Ka ce ba za ki je wajen ɗan uwanki ziyara, ai ba ta zo ba. Kar ku yi haka, ku ringa sadar da zumunci. Shi sadar da zumunci ba kamar biki ba ne, in wance ta zo kai ma za ki je, in ba ta zo ba za ki je ba. A'a, shi zumunci ka sadar da wanda ya ƙi zuwa wajenka shine zumunci. Wa kunu ibadallahi ikhwana, ku zama bayin Allah ƴan uwa. Da haka ƴan uwa, ina ga sai maganan malamai. Na'am. To sai maganar ɗan uwan ɗayan, ɗan uwan munafunci shine annamimanci. Abin da yake jawo annamimanci, Annabi sallama yana magana akan annamimi. Annabi yake cewa annamimi ba zai shiga aljanna ba. Waye annamimi? Annamimi shine wanda baya so a zauna lafiya. Annamimi shine wanda baya so ya ga an zauna lafiya duk inda ya sauka. To baya so ya ga da wane da wane, in shine na uku, da wane da wane kar su zauna lafiya. Wani bawan Allah ya tafi kasuwa so bawa. Da ya tafi kasuwa so bawa, sai mai bawan ya ce masa, wannan bawan nagartacce ne, akwai aiki, akwai kaza, amma sai dai annamimi ne. Da ya ce ba komai, ba komai, a siyar min da shi. Aka siyar masa da shi. Wannan annamimi aka so shi, da ya zo gida, bayan ya zo gida tashin farko shi alhajin yake aika ya kawo sako gida, sai ya zo ya samu matar tasa. Don kuɗi sharrin annabi, bayan na gaya mana annabi ya ce mai annabimanci ba zai shiga aljanna ba. Da ya zo gida, shi wannan annamimi sai ke ce mata, kin san kuwa Alhaji so yake miki kishiya? Ya ce Allah, ya ce ƙwarai kuwa, na ji shi a kasuwa, kishiya zai miki. To yanzu ya za a yi? Yadda za a yi, in ya kwanta bacci, ki je ki ɗan asko min gemunsa. In kika ɗan asko gemunsa, ki kawo ni, kuma za a je gun malam gobe da nisa ya yi aikin da ba za a yi miki kishiya ba. Ta ce ai shi kenan kawai an gama. Kun san mata ba kwa son kishiya. Shi kuma sai koma kasuwa don Alhaji. Ya ce Alhaji, ka san me yake faruwa ku a gidanka? Ya ce a'a. Ai wance ce na ji suna mitin yau da daddare za ta yanka ka. Yanka ka za ta yi. Ya ce iye wancan? Ya ce ƙwarai ko yanka ka za ta yi. Ya ce to amma abin da nake so da kai, ka rabu da ita, kai baccin zomo, kai fakare, za ka ga abin da na gaya maka. Shi kuma na annabi ya je sa'o wa ita wannan mata sabuwar wuƙa, ya ɓoyo ya kai mata. Da ya kai mata, Alhaji ya fara munsharin ƙarya, yana cikin munsharin ƙarya kuma ta lallaba tana damƙar gemu, shi kuma ya damƙi hannunta. Ya damƙi hannunta, ya ƙwace wukar, ya bubburma mata, ya kashe ta.
Wannan annamimi sai ya tafi wajen ƴan uwan matar da aka kashe. Kai kai kai, Alhaji ya kashe muku ƴan uwa. Haka kawai. Su ma suka yi jerin gwano suka zo suka kashe Alhaji. Kaga an kashe mai gidan, an kashe matar. Kuma duk wannan annamimi. Ƙarshe dai sai da faɗa ta barke tsakanin dangi guda biyu. Aka riga kashe-kashe. To wannan sharrin annamimanci ke. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mai annamimanci ba zai taɓa shiga aljanna ba, ba zai sheki ƙanshin ta ba ma gabaki ɗaya wanda yake annamimanci. Kuma shi ma ba zai taɓa zama lafiya ba a duniya. Da haka ba na so in ga lokaci ya ƙure ne ana jira na. Mun zo a ƙurace, na so mai karatu da yawa. To menene kuma ma'anar shi giba ɗin? Imamu Gazzali cikin Ihya Ulumuddin ya faɗi shi ma'anar giba ɗin. Me ake cewa munafuncin gundarinsa? Ya ce ka ringa ambatar ɗan uwanka da abin da yake ki, ko da labari ya isan masa ko da bai isan masa ba, kana ambatan ɗan uwanka da tawaya, kai wacce ta fiye shi, ko wani ya fiye girman kai, wannan munafunci ne. Ko kuma ka soki nasaban mutum, ko kuma ɗabi'an mutum, ko kuma aikin mutum, kai wani ya fiye ilimi kaza, wannan munafunci. Ko kuma ka soki addinin mutum, ko kuma tufafinsa, ko kuma gidansa, ko abin hawansa, wannan abin hawan mutum ka soka shi ma munafunci. Mutane manyan sufaye suka ce babu giba a cikin addini, domin cewa shi giba abu ne wanda Allah ya zarge shi, kuma Allah maɗaukin sarki ya ambace shi da babban sabo, yana daga cikin kaba'ira shi munafunci. To naka an ambaci wata mata a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, yawan sallarta da yawan azuminta, amma sai dai wannan mata tana cutar da maƙotanta da harshenta. Da harshenta kullum ita ce haɗa rigima a maƙota. Duk wacce ta shigo magana da za ta yi da ita daban. Annabi ana zuwan masa da labarin wannan mata, ce ‘yar wuta ce, tana sallah, tana azumi, tana sadaka, amma munafunci ya kai ta wuta. Kabira ne shi duk wani sako da ka sani Allah zai iya gafarta maka, amma banda wannan cin naman wani haƙƙi. Ba yadda za ka yi Allah maɗaukakin sarki ya gafarta maka muddin baka je ka nemi gafarar wannan wanda kai munafuncin da shi ba. Dole wanda kai munafuncinsa sai ka je ko kin je, wance wallahi mun yi da ke, mun ce kaza, mun ce kaza, mun ce kaza. Ko kuma idan kina so ki kuɓuta, wata ce ta zo da munafunci, idan ba kya so ki shiga cikin munafuncin, kira wacce, wancan zo, wancan maimaita abin da kika faɗa. Kamar yadda muka ga shehunanmu suna yi, mun sha ganin shehunanmu mutum ya kawo gulma, sai shege ya shiru ya ce to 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 madalla shikenan, sai can ana karatu, to wani zo, kai ma wani zo, wani maimaita abin da ka faɗa sosai. Ka gani? To shi yasa ake tsoron ma mutum ya kai wata magana mara kyau wajen shehi, saboda me? Shi buɗe abu yake, ya ce shi kamar budurwar ƙauye yake, shi haka yake. To da haka Imam Hassan al-Basri shi kuma yake cewa shi munafunci kala uku ne. Akwai gundarin munafunci, sannan kuma akwai buhutanu, akwai ibku. Waɗannan idan ya zamanto ka faɗi abin da yake tsakanin mutum, mutum yana yi, kamar misali mutum mai girman kai ne, to ana girman kai ne shi, wannan munafunci shine munafunci, to so kake ka aibata shi. Ko kuma sai ka faɗi abin da baya cikin mutum ɗin, wannan shi ake ce masa buhutan, ka ƙirƙirar masa ƙarya. Ko kuma sai ya zamanto ka faɗi abin da kake so ka isarwa da wasu, Amma kuma ƙarya ne shi ma so kake mutane su ji ka tona masa asiri, wannan ya zama ifku. Da haka ‘yan uwa, wannan shine abin da ake cewa munafunci. Kamar yadda Ibn Sirina ya ambaci wani mutum, sai ce wannan mutumin baki ne. Yana gama faɗi sai Ibn Sirina ya kama bakin sai ya fara istighfari, ya ce astaghfirullah, astaghfirullah, ya nemi afuwar wannan. Kamar yadda Nana Aisha ita ma take cewa kada ɗayan ku ya munafunci da wani mutum ɗaya, cewa ni wata rana na faɗa ga wata mace, nake ce mata ita wannan mata, sai nake ce mata ina wajen annabi a wannan yanayi, sai nake cewa lallai wannan mata mai takama ce. Sai manzo Allah ya ce da ni alfizi alfizi falafisu mubugata lahama. Annabi ya ce tofar tofar, ya ce ina tofarwa sai ga wata tsokar nama ta faɗi. Ita to naman ta ne kika ci, siffar ta ce ta faɗa, amma annabi ce alfizi alfizi, sai ta ce falafistu mubugata lahama, sai na fitar da wata tsoka ta nama. Da haka ‘yan uwa, akwai kuma giba wacce take ta mai karatu. Kamar misali malami zai karatu, shi ma akwai giba a cikin karatun. Inda gibar take, idan malami zai fara karatu sai fara godiya ga Allah misali, sai ce alhamdulillah allazi lam yabtalina bidukul ala sultani wa tabazzuli fi talabil huttab. Godiya ta tabbata ga Allah Ubangiji wanda bai jarrabe mu da shiga wajen manyan sarakuna da 'yan siyasa don neman abinci. Yana so ya soki wasu. To a wannan yanayin so ke kai wani hari, shi ma ya zama giba. To yau a wannan yanayin namu muka kula, mafi yawa wani zai fake ce ko raddi zai yi, amma kuma ga munafunci yake. Ba raddi ba ne, munafunci. Ka kawo zancen wani a masallaci ko ai zancen wani ya zama munafunci. To irin wayannan su ne abin da malamai suka nisanta. Da mun sani yadda ake raddi, rubutu ake. Kai rubuta a rubuto, ka rubuta a rubuto. Haka ake. Amma yanzu tonon siriri da wulaƙantarwa da munafunci da ƙarye da ƙire abin da ake kenan, Allah kiyaye ku. Kuma wannan abin ya shiga ko'ina. To da haka maganin shi giba ɗin shine abin da ake so mutum a koda yaushe, in kana so Allah ya ma maganin giba ɗin, to zamanto ka nisanci kallon wanda Allah ya ɗaukaka a samanka. Yawan kallon wanda Allah ya ɗaukaka a samanka shi yake dawowa ka fara mummunan zato, har kuma ka fara munafunci. Kullum ka ringa duban na ƙasa da kai, kuma a kullum ka shagalta da aibin kanka. Ka shagalta da aibin kanka, kar ka ringa kallon aibin wasu. Duk sanda ka ga mutum mai aibu, to ka ji ka ma bi shi aibu. Shi ne wasu mai waƙe ke cewa idza sa'a fi'ilul mar'i sa'a zununu. Idan aikin mutum ya munana, sai mu zatansa ma ya munana. Sai ya ringa gazgata abin da yake masa kai kawo na tawahumi a cikin zuciyarsa. To daga sanda ka kane mutane mummunan zato, zuciyarka ce ta ɓaci, yi maza maza ka je ka gyara zuciyarka. Sannan ka shagaltar da ma'ana ka warkar da zuciyarka daga sabo, ka daina sabon Allah da yawa. To insha Allah sai ki ga wannan al'amarin ya tafi daga barin ki ko daga barin ka, ba za ka ringa yawan hiran mutane ba saboda ka kiyaye harshenka. To Allah Ubangiji ya ba mu ikon kiyaye wannan harasa namu, kada mu ringa faɗar abin da Allah bai yarda da shi ba. Allah Ubangiji ya kiyaye mu da dukkanin sauran mahalarta wannan guri da kuma wanda suka assasa wannan zama. Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya amfanar da mu da wannan zama. Wannan zama ne mai girma, muna cikin wani dausayi ne na aljanna. Tunda aka fara ana karanta hadisai ne na Annabi sallama, kuma irin wannan guri ne Annabi ya umarni idan sahabbai za su wuce ce ku tsaya ku kiwo a dausayin aljanna. Sahabbai suka ce ina ne dausayin aljanna? Manzon Allah ya ce halakacin zikiri. Yanzu tunda muka fara na rahama Allah ce take sauka a wannan guri, take lullaba da mu. Kuma wannan abin shi ya karanci.
A yanzu ilmantarwa irin wa'annan, lallai wanda suka asasa wannan abu gaskiya sun yi iya matuƙar ƙoƙari. Allah ya ce kuma wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, wanda suka jihadi cikin za mu shirya da su ta farkin. To Allah ya karfafe ku, ya biya muku bukatunku, ya ƙara ɗaukaka, ya riko da hannun. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Karamakallahu, Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Allah ya biya bukatu. Sai kuma ɓangaren tambayoyi, saboda ƙarancin lokaci, idan akwai masu tambaya game da maudu'in da malam ya yi bayani, to sai su rubuto. Kamar ɗaza a rubuto tambayoyi masu kama da juna, kamar yadda malam ya ba da shawara, to a ce a rubuto tambaya ɗaya, biyu, uku wanda kowa zai amfana da shi mai muhimmanci. Masu tambaya. Kafin a rubuto tambaya, insha Allah zan koma ga daraktan ilimi ko da abin da zai mana bayani.
To alhamdulillahi, muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya kaddara haɗuwar mu a wannan rana, kuma a madadin ita wannan ƙungiya ta Jam'iyyat Ittiqan Madaris Islamiyya, kamar yadda malami da ya sauka yanzu alhamdulillahi ya yi magana cewar wannan dausayi ne daga cikin irin dausayi na aljanna. To alal haƙiƙa ba abin da za mu yi wa Allah sai godiya, kuma kalmomi sun taƙaita mai muku godiya bisa wannan namijin ƙoƙari da kuka yi, musamman idan aka yi duba da cewa daga inda waɗannan bayan Allah suka fito, sun tsallake ƙananan hukumomi kusan ɗaya biyu suka zo wannan guri. Saboda haka a madadin wannan ƙungiya muna jaddada godiya, kuma muna yin addu'a da Allah subhanahu wata'ala ya fi mu yabawa da abin da kuka yi. Kuma kamar yadda har kullum muke faɗa, ita wannan ƙungiya ƙungiya ce ta haɗa kan makarantun islamiyyu da matasa da ke yankin kudancin Nasarawa, wanda kamar yadda 'yan uwa ake gani wakilci ne ƙungiya ta nema daga kowace makaranta ta ba da ɗalibai da kada su wuce mutum 10 zuwa 20, wanda kuma insha Allahu kasancewar wannan rana ita ce rana ta farko da aka fara, muna da tabbaci cewar idan Allah ya kai mu gobe da kuma ranar Litinin mai zuwa da Talata, insha Allahu kamar yadda kwamitin tsara wannan daura ya shirya, in Allah ya da wannan masallacin ba lallai ya ishe mu ba. Kuma kamar yadda ƙungiya ta yaba da wannan abu da waɗannan malamai suka gabatar, muka ga dacewar mu girmama su da wani certificate, duba da cewar akwai gurare da idan an zo an gabatar da irin waɗannan maƙaloli, kusan malamai da suka gabatar ana ba da kuɗi ko wani abu. To amma duk kuɗin da ka ba wa mutum ko fan taɓa sama ne, watan wata rana zai ƙare. Amma idan ka ba wa mutum wata shaida, to da jikoki da tattaɓa kunne har illa masha Allah za a ci gaba da kallon wannan abu. Saboda haka muna godiya. Insha Allah zan nemi mataimakin shugaban wannan ƙungiya tamu, Malam Ismail Dalhat, da ya zo ya fara gabatar da certificate na farko ga babban shehinmu a Sheikh Ibrahim Sheikh Ali Adam, wanda shi ne gabatar mana da lakca mai taken hanyoyin neman aure da kuma bukukuwa a musulunci, wanda ba abin da za mu yi wa malam sai godiya. Kuma alhamdulillah malam ya fito mana da abubuwa masu tarin yawa wanda ya shafi wannan zamani da muke ciki insha Allah. Allahu akbar. Alhamdulillah, mataimakin shugaba muna godiya, Allah saka da alkhairi. Sai malami na biyu da ya gabatar da lakta, shi ma a saidi Malam Umar Hassan Koki mai diwani, wanda zan nemi daraktan mu na harkokin ilimi kuma mai unguwar Badawa da ya zo ya gabatar da wannan certificate ga malam insha Allah. Allah.
Kuma kamar yadda na gabatar, insha Allah waɗannan malamai muna fatan insha Allah ƙofofin malamai za su zamanto a buɗe a dukkan lokaci makamancin irin wannan da idan muka turo da ƙoƙon baranmu, musamman yadda ɗalibai suka fa'idantu suka amfana da kalmomi da suka ji daga bakunan ku masu albarka. Kuma kamar yadda na faɗa, ɗaya daga cikin malaman nan ya taho ne tun daga unguwar Koki, wanda na san wala'alla an san unguwar Koki ko? Cikin ƙaramar hukumar Dala. Shi kuma ɗan uwan shi ya zo daga ƙaramar hukumar ko dai Fagge ko Ungogo, saboda Kurna ina ga kamar tana cikin yankuna guda biyu, akwai a Fagge akwai kuma a Ungogo. Saboda haka ko dai daga wani ɓangare yake, mun san cewar an yi tattaki mai tsawo aka zo wannan guri. Muna fatan Allah ya maida malamai gida lafiya, kuma kada Allah ya gajishe ku cikin wannan aiki da kuke yi na ilmantar da al'umma. Allah ya ƙara muku ƙarfin gwiwa. Insha Allah zan koma ga shi sakataren wannan zama insha Allah domin amsa tambayoyin mahalarta.
Wa alaikum salam. Malam, tambaya ta farko ake cewa wai kamar mutum ya dinga maganar mutum a cikin zuciya munafunci ne?
To alhamdulillah. Maganar mutum a cikin zuciya ba munafunci ba ne. Saboda Allah ya mana afuwa akan abubuwan da zukatanmu suke saƙawa. Muddin baka bayyana ba. In dai baka bayyana ba, saƙawa kake ta to yi ƙoƙari ka hana zuciyarka wani. Idan kika hana zuciyarki ko ka hana zuciyarka shikenan. Allah ya yi mana afuwa. Duk abin da baka bayyanar da shi ba Allah ya maka afuwa. To alhamdulillah.
Tambaya ta gaba a karamakallah ake cewa menene nasaba ko menene kamar budurwar ƙauye?
To wannan bayanai na ne. Haka ne kuma saboda idan an faɗi Hausa mutum bai sani ba sai ya tambaya. Abin da ake cewa nasaba shine kamar danginka na ɓangaren uwa haka har zuwa kakannin kakanni, wannan shi ake cewa nasaba. Ko dangin uba, dangin uba shine kakan kakanni da iyaye, wannan shi ake cewa nasaba. To sai aka soki wani daga cikin wa'annan da sigar labari, shi ma munafunci ne, shine bayanin da ne. Wannan shi ake cewa nasaba a taƙaice. Kakanninka na ɓangaren uwa da na ɓangaren uba, wannan su ake cewa nasaba. Sannan sai me kace? Budurwar ƙauye. Abin da ake cewa budurwar ƙauye, misali na kawo, kamar Hausawa in za a yi Hausa sai a ce ni kamar budurwar ƙauye nake misali. Su 'yan matan ƙauye idan ka ganta yadda take haka take, in baƙa ce baƙa ce. Amma na da su ma matan na ƙauyen, amma ban da na yanzu. Su ne dai misali. In baƙa ce baƙa ce, in fara ce fara ce. Shi ne misali, ma'ana ana nufin gaskiya da gaskiya shine budurwar ƙauye. An gane? To, mai uwa ya ce malam ya sai malam.
Karamakallahu, tambaya ta ƙarshe ake cewa kenan ko a gaban mutum aka yi maganarsa shi ma ya zama munafurci?
A'a, idan a gaban mutum aka yi maganarsa ba munafunci ba ne ba. In dai maganar da take ƙunshe da shi ne a faɗa, abin da ake cewa giba, idan ba ka ganin idon mutum ka sirrinta wani zance ka yi shi a ɓoye ko kan ya ƙara so, a yi maza maza a nuna shi ko da baki ko da ido a nuna mutum da wannan, shi ake cewa munafunci. Abin da ka nuna mutum da ido ko da baki ko ka ɗan sirrinta magana, ya shigo zai shigo masallacin nan, to gashi nan gashi nan gashi nan, kun san halin sa kun kaza, wannan munafunci. Na'am.
To alhamdulillah, ina ga a nan tambayoyin da ake rubutowa suka ƙare.
Sai dai ɗan jan hankali, tambayoyin ana turo wasu ba ma a ƙarƙashin maudu'in da ake ba. To a dinga kula da tambayar da za a rubuto, a dinga rubuto wata, wani zai ji ba a amsa tashi ba. Wata ma tambayar da aka yi yanzu ta wani maudu'in na nan gaba ne, ina ga mutum ko wasu ba su fahimci abin ba. Da haka ba za a amsa ta ba sai an zo maudu'in da yake da abin da za a amsa wannan tambayar. Masha Allah.